Malam ya ce wa man Arafa duniya lam yafra liraha, wanda ya san duniya da haƙiƙaninta baya ƙababa da jiji da kai don wata ni'ima da ya samu. Li'annahu mu'aqqatun za'il, domin wani lokaci ne takaitacce zai iya gushewa wannan ni'ima. Ko baya baƙin ciki don wata musiba da ya samu, domin ita ma lokaci ne za ta iya canjawa. Allah madaukakin sarki ya sanya mana wannan duniyar. Duniya ce ta me? Ta jarraba. Jarraba a cikin farin ciki ko a cikin baƙin ciki, a cikin cutarwa ko a cikin ni'ima, duk gabaki ɗaya. Domin alkhairi jarraba ne, haka rashin nasara jarraba ce. Amma sai sanya ita na ranar lahira ranar sakamako ce. Waye haƙuri da abin da muka jarrabe shi, bai wuce gona da iri ba, bai zagi bayan Allah ba, bai faɗa, bai kashe mutane ba, bai yi duk abin da ya bai mai da al'amarinsa ga Allah. Waye da ya samu farin ciki, abin farin ciki, bai yi jiji da kai ba, bai yi izgili ba, bai yi taka mutane, bai yi ramuwar gayya ba? Sai zamanto cewa a lahira ranar sakamako ne. Allah ya sanya bala'in duniya li aqa'il akhirah, duk wanda ya haƙuri domin ya samu sakamako da kyakkyawan alkhairin lahira. Duk bala'in da ka ganin duniya, in ka mai da al'amarin ga Allah, sai zame ma alkhairi a duniya. Kuma ya sanya lahira ta zamanto cewa duk wanda ya jure, juriya ce ga musibu da bala'ai da Allah ya canza wa mutumin da ya hau kan tafarkin Allah, sai ya amshi abin da Allah ya bashi. In yayi kuma farin ciki da abin da Allah ya bashi na ni'ima, sai kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi wata ni'ima fiye da wannan. Ashe kenan rayuwar duniya rayuwar haƙuri ne, a cikin farin ciki ko a cikin baƙin ciki. Rayuwar kyauta ta al'amura ne tsakaninka da Ubangiji. Rayuwar zaman lafiya ce, kana cikin farin ciki ko kana cikin baƙin ciki. Rayuwar kada ka tayar da hankalin al'umma don ka samu abin da kake so ko baka samu abin da kake so ba. Ka sani rayuwar nan da muke gani cancanzawa take. Yau in baka samu ba, wata gobe ko jibi ka samu.